Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Tsohon ministan lantarki Sale Mamman ya shiga hannun hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na neman majalisa ta amince masa domin karɓo bashin dala miliyan 800. To daga ƙetare kuwa, an yankewa wani sojin Amurka hukuncin shekara 25 a kurkuku saboda laifin kisa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran dare daga nan SNN Hausa tare da ni Ibrahim Hassan Bakudan Batta. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya aiki wa Majalisar Dattawan ƙasar wata takarda da ke neman majalisar ta amince masa karɓo bashin dala miliyan 800 daga Babban Bankin Duniya domin rage daɗin da za a sha sanadin cire tallafin mai. Hakan na zuwa ne bayan sanarwar gwamnatin tarayya cikin watan Afrilu na bayar da tallafin dala miliyan 800 na Bankin Duniya na 'yan Najeriya masu rauni su miliyan 50 ko gidaje miliyan 10. A cewar ministar kuɗi da kasafi da tsare-tsare ta ƙasa Zainab Ahmad, za a rarraba tallafin ne bisa shirin da aka yi na cire tallafin mai a watan Yunin bana. Ta nan kuma, jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa sun kama tsohon ministan lantarki na Najeriya, Injiniya Sale Mamman. Kafofin yatsa labarai sun tabbatar da cewa EFCC ta kama Sale Mamman ne tun da sanyin safiyar Laraba, inda suke ci gaba da tsare shi a shalkwatar hukumar da ke Abuja. Sun ce kaman na da alaƙa da zargin almundahanar wasu kuɗaɗe kimanin naira biliyan 22. Zuwa yanzu ba a ji wani martani daga ministan ko wasu makusantansa ba. To nan ma dai, hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a reshen jihar Kaduna ta gurfanar da wani mai suna Nuruddin Olaiton a gaban alkali Darius Kobo na babbar kotun jihar bisa tuhumar cin amana. Ana zargin mutumin da karkatar da bashin naira miliyan 7 da bankinsa ya bashi domin sayan hannun jari wanda ya kamata a ce ya biya cikin kwanaki 180 domin amfanin sa. Nuruddin ya musanta aikata laifin da ake zarginsa da aikatawa, abin da ya sa lauya mai gabatar da ƙara Moses Orumeni ya nemi a saka ranar soma shari'ar. To daga ƙetare kuwa, an yankewa wani sojan Amurka mai mukamin sajin hukuncin shekara 25 a gidan yari bayan samunsa da laifin kisan wani mai zanga-zangar kare haƙƙin baƙaƙen fata da ake yi wa laƙabi da Black Lives Matter a shekarar 2020. Wani alƙali ya yankewa Daniel Feti mai shekara 36 hukunci ne saboda ya harbi wani ɗan shekara 28 har lahira a wani gangami da aka yi da dukansu farar fata ne. To ƙarshen labaran daren kenan daga nan SNN Hausa. A madadin dukkanin yan abokan aiki, Ibrahim Hassan Bakudan Batta nake cewa mu kasance lafiya.